Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Al'umma, gidan nasara, gidan tsari, tsari, ga albarka, jagoranci, mama kirki, ra'ayinki, gidan ilimi, jama'a tamu, gabanin nan, labarina, haye Abba gida gida.
Yanayin yadda rantsar da sabon gwamna kuma sabon angon jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf, ya kasance kenan, kama daga ɓangaren jaruman masana'antar Kano zuwa ɓangaren jaruman TikTok. Lalle babu shakka wannan lamari ya ba da citta a dangane da yanayin yadda aka hango mutane suna ta farin ciki, haka zalika suna nuna murna a dangane da yanayin yadda aka rantsar da Abba Kabir Yusuf ɗin, wato sabon gwamnan jihar Kano. Hakikanin gaskiya wannan al'amari yana yi wa mutane daɗi, ko kuma mu ce ya yi wa mutane daɗi, duba da yanayin yadda aka hango jaruman masana'antar Kano da kuma jaruman TikTok gabaki ɗaya sun haɗe kansu a wajen rantsar da wannan sabon angon jihar Kano ɗin, wato Abba Kabir Yusuf, wanda ake wa laƙabi da Abba Gida Gida. Idan dai mun hango, mun tsaya mun lura ko mun dogon tunani, za mu hango manyan jarumai da dama waɗanda suke fitattu ne kuma sanannu ne a dandalin TikTok da kuma masana'antar Kano ɗin, sai dai kuma akwai wata a ƙasa. Kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene abin da yake faruwa, ku biyo mu da subscribe haɗu da ƙararrawar sanarwa masu. Ƙalubalen da ake wa jaruman masana'antar Kano da dangane da cewa suna da kwaɗayi a tafiyar siyasa, su dai wannan siyasar ana tabbacin cewa ba za ta yi masu komai ba. Idan dai har aka yi duba da wane ne uban wannan kuma jigo kuma bango na tafiyar wannan siyasa ta jihar Kano, za a duba ga Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne. Sai dai yanayin yadda mutane suka fassara shi tun a baya har kawo yanzu, mutanen suna fassara Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne da cewa a injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ko da yaushe aka masa waƙa ko kuma wani abu na burgewa na gwaninta, in dai ɓangaren artist ne, za a ga bai cika damuwa da ya biya mutum ba, sai dai tura ka can wani wajen a biya ka. Menene abin da ya sa Kwankwaso baya biyan mawaka? Menene abin da ya sa Kwankwaso baya ta jaruman masana'antar Kannywood? Irin wannan tambayoyi jaruman masana'antar Kannywood din suke wa kansu tun a lokacin baya kawo yanzu. Sai dai kuma yanzu haka dai an hango jaruman masana'antar Kano sun yi ruwa sun yi tsaki akan wannan tafiya ta gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Sai dai waɗansu daga cikin jaruman masana'antar Kano ɗin a irin mai da martanin da suke yi a dangane da abin da ake ce da Kwankwaso shine ai Abba ba shine Kwankwaso ba. Sai dai kuma idan mun yi duba tsam da gaske, mun tsaya mun yi tunani, za mu gano lokacin da Abba Kabir Yusuf yake bayyanawa da cewa duk abin da Kwankwaso ya ce haka za a yi. To idan waɗannan mawaƙa sun yi bilibin da cewa Abba ba shine Kwankwaso ba, to hakikanin gaskiya kenan kaga za su iya cire rai a dangane da abin da suke ganin kamar cewa za su samu kenan na kwasar roman da makaraɗiyar wannan siyasa, wanda za su wanke hannunsu su harbi roman da ake sharba a dangane da tafiyar wannan siyasa. To, jaruman masana'antar Kannywood, gare ku wannan kalubalen yana gare ku dangane da shidimar da kuke nunawa da kuma soyayya ga Abba Kabir Yusuf, ba lalle ba ne a biya ku, musamman 'yan ɓangaren Rarara waɗanda suke mai da martani a dangane da jaruman masana'antar Kannywood din akan abin da suke. Duk da cewa shi ma Dauda Kahutu Rararan ya yi wa Kwankwaso waƙa kuma ya yabi Kwankwaso, amma yanzu dai baya tare da Dr. Rabi'u Musa Kwankwason, yana tafiyarsa, shi ma yana tafiyarsa. Ga dai shagalin yadda aka yi ta gudanar da shi a dangane da 'yan Kannywood din. Wannan shine takaitaccen irin murna da kuma rally da 'yan Kannywood ɗin suka yi da sauran jarumai na TikTok. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa masu sauraron mu na yau da kullum.